Subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum, kuna tare da ni a cikin sabon shiri na wanda nake jan hankali ga iyaye masu tsawwalawa akan neman auren 'ya'yansu. Shin ba ku san yawan tsawaitawa da kuke akan neman auren 'ya'yanku ba shi yake sawa su fita da aikata zina, musamman ma ga maza, saboda ba su da kuɗin da za su je su yi wannan auren? So idan kar da ku manta, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ce aure mafi albarka shine wanda aka sauƙaƙa sadakinsa, amma sai yanzu gashi ana tsawwala shi. Yanzu ya fi aure yana bala'in tsawwaluwa sosai a rayuwar yanzu. An ɗauki aure wani ɓangare ne wai shi da za a je a yi ta yama ɗiɗi, bacin sunna ce. Yanzu auren yanzu aƙalla yanzu in mutum da a da zai aure da 100,000, yanzu kam sai ya kashe wajen 500,000. Amma ƙaramin kuɗi fa wai ma talaka nake muku magana. To babbar illar da take sako zina a cikin al'umma kenan. Abin da yake janyo zina ga ƴaƴayenmu, musamman ma mata ko saurayi da namiji, kaga sun aikata zina ko kafin aurensu ko an yi sadakinsu amma su zo suna aikata zina. Menene ma'anar ma to shi auren? Ka ji ma ka san meye ma'anar auren sannan kafin ka yi shi ka zo neman shi. Amma mutum ya zo neman aure, idan ya zo neman auren nan sai ai ta jan lokaci, ai ta jan lokaci, da haka har ya sa su zauna mai bi su fara neman junansu ko suna taɓe-taɓe. Ku sani daga taɓe-taɓen nan fa magana za ta wuce fa inda ba kwa tunani fa. To domin kawai namiji ya kawo sadaki, kuma sometime ma su samari ina gargaɗin ku, wai namiji ya kawo sadaki, idan ya kawo sadaki wai sai ya rinƙa cewa matar, ki yarda da ni, ni mijinki ne yanzu. Especially ma wai yanzu kwaman mutum kuɗi ya kawo aka sa rana ma sai ka ji yana cewa ni mijinki ne yanzu, ko menene zaki iya yi min. Daga nan sai kiss ya shiga runguma meye da meye da ya gashi nan ai tahi. Alhalin bai zama cikakken mijinki ba. Ki sani yar uwa, kai ma ka sani ba cikakkiyar matarka bace ba, haramun ne kuke aikatawa. Kuma idan shi namijin yana ganin daidai ne, to ya amsa wa shari'ar, to idan shi namijin yana ganin daidai ne, ya amsa wa shari'ar musulunci da wa'annan tambayoyin da zan masa. Na ɗaya, idan hakan aure ne da yake tunanin ya tabbata tsakaninsa da ita, to menene matsayin ranar da ake sakawa domin ɗaura maka auren? Sai ka gaya min me dalilin da yasa dan aka saka wannan ranar, wanda kowa da kowa zai shaida cewa wannan matar matarka ce. Sai na biyu, tambaya ta biyu, shin idan ka mutu kafin ranar ɗaurin auren naku, ita matar za ta ci gadon ka ko kuma za ta yi maka takaba? Ke kuma shin idan kika mutu kafin ranar ɗaurin auren, shin zai ci gadon ki? Kuma idan wata matsala ta tambaya ta uku, kuma idan wata matsala ta taso wanda ta zama tilas a janye maganar auren, shin rubuta mata takardar saki za ka yi ka ce ka sake ta, ko kuwa cewa za ka yi ka fasa? Shin ke ma cewa zai ya sake ki, ko kuma cewa zai kin fasa auren nashi? Eh, in kuna tunanin dan an kasa sadaki aure ne. Idan zaki fita zuwa wani wajen domin zumunci, shin zaki tambaye shi zaki fita ne? Duk da na san wannan ana yin shi al'ada, ake fi kira saurayi musamman in aka sa rana, wane zan je waje kaza da kaza. To shin na san wannan izini ne, amma dole akwai fitan da zaki ba tare da kin gaya mishi ba. To ita ma idan za ta fita wani wajen da take buƙata, shin sai ta nemi izinin ka za ta fita tunda ta zama matarka, ko sai ka yarda? Eh, mu sani cewa idan Bahaushe ya ce na baka baiko, ba aure yake nufi ya ɗaura ba, a'a, yana nufin tabbatar da alƙawari ne akan cewa da kai za a yi insha Allah.
Tilastawa da iyaye suke yi akan sai namiji ya yi waɗannan, tilasta da iyaye suke yi akan namiji sai ya yi waɗansu abubuwa marasa lada da ɗora wa kai, misali kamar su tilasta yin akwati ko kayan lefe kafin a ɗaura aure. Misali na biyu, tilasta biyan kuɗi na gani ina so, kuɗin gaisuwar iyaye da uba, kuɗin malamai a lokacin ɗaurin aure, kuɗin ƙawayen amarya, kuɗin cin abinci da dai sauransu, kuma babu shi a cikin addinin Musulunci. Shin kun bambance kuɗin sadaki da dukiyar aure? Alhalin kuskure ne, saboda shari'a sadaki kawai ta sani. A taƙaice, sadaki akan kuɗi kaɗai. Bayan an samu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaura wata sahabiya aure da takalmi silifa a matsayin sadakinta, ku ji fa 'yan uwa. Kuma ya sake ɗaura auren, kuma ya aurar da wata da karatun Kur'ani, kuma ya aurar da wata da karatun Alkur'ani a matsayin sadakinta. To ku duba ku gani. Ga su nan abubuwa da dama da Annabi ya aurar da su akan wannan ma a wuce wannan zamanin annabawa ne da a sa yanzu mu kuɗi mai ake ba da sadaki. Shi to ka ba da sadaki mana a ɗaura muku aure. In ya so wannan duk wani abu da ya kamata ku yi kwa shi daga baya da zo ana haifar me ake cewa ya ba ido ko menene dai. Rashin lura da haƙiƙanin lissafin kwanakin. Sannan iyaye, ina jan kan hankalinku, ku rinƙa lura da lokacin kwanakin haila ga 'ya'yanku lokacin da za ku yi musu aure, saboda a wajen sa ranar ta, saboda hakan kan sanya ma'aurata su sadu da junansu alhalin amarya tana cikin haila. Ya kamata a ce kun lura, kun san sanda 'yarku take haila, kar ku kai 'yarku tana jinin al'ada. Sharuɗan aure a shari'ar Musulunci. Haƙiƙa aure baya ƙulluwa sai ya cika da sharuɗa kamar haka, kamar sharuɗa guda huɗu. Na ɗaya, waliyyi. Na biyu kai sadaki. Na uku, shaidu. Na huɗu, siga. Waliyyi wannan shine babban abun na farko da ya kamata a samu a cikin ma'aurata, wanda zai iya zamtowa mahaifi ko ɗan uwan mahaifi ko wanda aka yi wa wasilci da shi ko shugaba na musulunci da sauransu. Sai na biyu kuma sadaki, shine wanda ake bayarwa domin ya halatta wa ma'aurata junansu don zaman tare a rayuwa. Sadaki zai iya zamtowa kuɗi ko wani kaya. Sai shaidu. Kafin aure ya ƙullu sai an sami wasu da za su yi shaidar aure, aƙalla mutum biyu, kuma musulmai baligai kuma adalai, ko da mutum biyu ne. Siga shine furucin da mai siga ana nufin furucin da manemin aure ko wakilinsa zai gabatar domin a bashi auren wance, sai ya ambaci sunanta. Sannan mahaifi ko wakilin matar wanda zai aura ɗin ya furta mishi kalmomi amsa cewa ya bayar da aure na 'yarsa mai suna wance, sai shaidu su shaida. Shikenan fa. To ina roƙon ku ƴan uwa da daina nutsu da wanda suke sababbin zuwa a cikin wannan channel ɗin namu, za su iya danna mana subscribe domin jin sabon shirin.